Ka san wato ita rake Allah ya mata wani abu, ga ruwa ga zaƙi. Sanda guda na zo ita gurin nan, amma yanzu maganar da ake saura gaba ɗaya. To kuma sannan gaba ɗayan nan ba so nake wani sha'awan shanta ba, ni kaɗai nake so in shanye abina saboda gurin zamanta. Saboda haka Allah ya sa dai abokaina ba su a hanya, dan ban da buƙatar kowa ya sha irin wannan rake in ba ni ba. Amma malam, wa alaikum salam abokina. Lafiya lau wallahi, lafiya alhamdulillah. To ba dole in abin nan ba. Duk inda na yi gaba ɗaya matan garin nan ne ake yi. In ne na haka sai yaro mai kyau, in ne hannun haka sai yaro mai kyau. Gaba ɗaya yayi na yaran suke yi. Ga yanzu ba a yi budurwar da za ta ce ba ta sona a garin nan ba. Raken nan Allah ya mata. Assalamu alaikum.
Ina ga alama.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ah, yawan sai
Barka da Ya hanya.
Allah ya dai kun ƙara zo majalisa. To, eh, a dama ai ka san ƙosar ranar masallaci. Ai da lokaci ai ka ja ci a je masallaci. Yawwa, to madalla. Wata kan abokina raken nan ba dole a je ta zan yi. Dan labarin da zan baka. Kai ana fahimta a garin nan kaji.
Bari rake na karasa.
Ha ha, wannan rake ai ni kadai zan karasa ta ai. Ai ba za ka sha raken nan ba. Saboda haka a garin nan a yanzu ga baki ɗaya, a duk inda muke yan mata kawai mu suke yayi. Kai ni yanzu a garin nan na zama star, ni ne lamba one. In dai magana soyayya ce a garin nan akan yan mata. Yan gari su ce ni, baƙi su ce ni. To saboda haka da Allah ya samu mu samu gurin zuwa yanzu, da mun je mun fafata. To kai ustazin banda abinka ana maganar soyayya, ko da yake kai ustazan nan su ma fa suna soyayya ba.
Carbi kawai.
To da an magana ka ce subhanallah, kuma sannan matan nan dai namu ne, kuma kai din ma dole ne da matan. A'a.
Shi ke fita shi mu je ko? A gani?
Tafi tashi mu je. To madalla. Ai wata kan
Abin da ya kamata, wato ainihin ya kamata in tashi in bi waɗannan in ji abin da za su je su zayyana akan soyayya.
To bari a gwada. Idan an gwada za mu gani. Ni na san yana ci nasara.
Waye bane?
Yaron da ake yayi a garin nan. Har ka ce wai, har ka ce wai.
Ba ga mu a ƙofar gidan ba.
To a kira ta.
Samu a kira ta. Malam Idris.
Malam Usat kai shaida ne. Dan haka wannan bawan Allah, dan Allah da yana ci nasara a kan shi.
Shi kenan, a gwada a gani.
Yawwa. Saboda ni a garin nan kowa san ni malamin soyayya ne.
A aika gidan, a aika a kira ta. Mu aikin mu kallo.
To yaro can bari in kira malam, zo zo kai da Allah. Da Allah ka shiga gidan nan ka ce ina sallama da budurwan gidan. Yawwa.
To yanzu kafin ta fito waye zai fara cikin ku?
Ah. To ai ni ne masoyi.
Shi ne ya ce shi ne masoyi.
Ni ne masoyi. Ni ba a garin nan ni ne malamin soyayya.
Da kai ka fara, kai ka fara.
Madalla. Wallahi har na ji daɗi.
Mu je.
Wallahi na ji daɗi a raina. Ah, yan mata, yan mata. Yan mata a dangare. Amma kwalliyan yayi. Dama na daɗe ina ganin ki a layin nan kina wucewa. To saboda haka ni kan na ji na gani ina son ki. Shine na zo da kokon barana. Allah ya sa dai za ki karɓa. To da shi zan zo mana.
Kai, dakata ka ji, ka sa idonka a nawa. Na yi kama da wacce za ka yi soyayya da ni?
A a a a a a a
Wannan.
Yau gashi an mara. Tabbi. A da masoyin ki ba kike magana ko? Kamata a ce abin ya kai ga haka ba.
Na ce ka bace.
A irin da nake muke kamata a ce ya kai ga haka ba. Tabbi. A tabbi. Amma na mama. To wani aka yi? Shi ma ɗan jaruman ya je. Ni na san abin da zai yi. To ne da kai na jaruman je ka. Sai ka gwada. Amma lallai da hannun da na akwai kayan a hannun.
Kai ma da abin da ka zo min kenan. To ai ba kai mun ba ni ma. Kai ma.
Amma kin sani kin sani. Mu ban zo da ƙarya ki da wancan. Ƙarya ne. Amma kuma kin san ƙaunar ki yake a cikin zuciya. Ke kuma nake son ki.
To ya isa haka. Ban sake ganin ka nan.
To, watan ainihin ni na ga gaba ɗayan ku kuna ta gaddama akan soyayya. Watan ainihin ba ku san ƙa'idodin soyayya ba. Ya kamata in nuna muku yadda ake soyayya. Yanzu bara
To kai ustaz, kana ustaz, ina kai ina soyayya?
Je ba su.
Mu ma da muke yaran zamani, mutanen zamani. Na ɗauka za ka ci nasara. Sai na ga kai ma an ma irin yadda aka mun.
To kun ga dai yanzu ba gwani a cikin ku. To yanzu ga ustaz ya ta bari mu ga shi abin da za mu
Wai amma duk soyayyen da nake da shi.
Ina ganin Ina ganin wannan yariyar ba ta samu bane.
Wai kamar wata ne.
Kuma shi ustaz ɗin da yake magana cewa shi zai je zai ci nasara. To ta wata hanya zai ci nasara?
Ina san ba abin da zai iya an ban da canja Jamilu.
To da an magana ya ce masallaci zai tafi.
To bari Ni da sai an
Amma wai kajo shi ne zai ci nasara.
Za mu gani.
To bari mu gani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wato ainihin assalamu alaikum. Da fatan kuna lafiya? Na ga kin burge ni sosai. Kin tafi. So duk na duba na ga kin cika wannan ƙa'idoji da ya sa kenan saboda in faɗa miki cewa ina fatan aure da sunan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ban san abin da zaki ce daga bakin ki ba.
Da fatan Allah ya sa soyayyar mu ta dore.
So amin, da fatan na ji daɗin wannan kalamai da na ji daga bakinki. So amma ya kamata yanzu mu ɗan tattaka, duk da ni ustaz ne nan bana abin nan, in ya gani da ke zai yi mamaki sosai.
Wannan jiyan da aka yi ina ganin akwai addu'a a cikin wannan. Akwai addu'a. Ga yara ɗan kwalisa ta je ta ce musu. Ai ya kamata a ce ki yara ɗan kwalisa. Anya ba. Akwai addu'a a cikin wannan al'amari. To in banda da addu'a a cikin wannan al'amari, sai a ce kamar ni yaro mai tashi a garin nan a ce wai ustaz shi ne ya zo ya ci.
Wallahi na zata yi ta watsa mai ruwa.
To shi yasa nake gaya maka.
Ko halin na malamai ya nuna masa addu'a ne.
Shi yasa nake gaya maka.
Amma ai ba sa'an ta bane.
Ai shi sa na ce kuma ku je da addu'a.
Ba sa'an ta bane.
Na gaya maka ni ne malamin soyayya, gashi an mun wulaƙanci.
Ya je yayi addu'a. Na zata za a watsa.
Yanda aka yi addu'a ya mata, dama ni inda zan je guri wanda zai mutum zai yi addu'a, ni na san haka zai iya faruwa.
Ku ne kun iya ba ka san yin addu'a.
To mu ma dai tunda abin haka ne, addu'an za mu koma. Addu'a ina ganin kila komai zai fita.
Ai sabuwar jallabiya zan siyo ni ma.
Wa?
Da kasan shirgi na.
Ka cika naci, zan siyo ita ban dora a kaina.
Gaskiya ya kamata kai ma aski.
Domin Ni na ga alama ka cika nacin nan shi ya jawo mai wannan farin jinin.
Shi ne Shi ya ga.
To saboda haka ne ma yanzu zan koma ustaz in je in samu farajar lafiya da kai har da rawani.
Yawa ni.
Abin nan ba zai yiwu ba, saboda haka sai mun je mun ci uban ustaz.
A ba mu bashi ba.
Haba haba, ya za mu bashi? Ai ba za mu bashi ba.